Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Umm Mumtaz ta wallafa. Duk ɗan acaɓar da Lawisa ta tsayar baya tsayawa saboda warin da yake musu welcome. Bugu da ƙari kuma yanda suke kallonta kamar wata mahaukaciya ko takalmi babu a kafarta. Ga kuma uban kukan da take yi har tana shiɗewa. Majina da hawaye ya dame fuskar ta kaca-kaca da kafarta ta iso gidan, duk da uban nisan da yake tsakanin gidansu da inda take aure. Gabanta ne ya faɗi sosai ganin takalman da Lawal ya fita da su a falo, wanda hakan ya sa ta ida shigewa cikin falon. Cak ta tsaya tana kallon ɗakin Umaima da take jiyo muryar Lawal a kwance, wanda za ta iya rantsewa da Allah a iya tsawon zaman da ta yi da shi na shekaru 2 da watanni bai taɓa faɗa mata maganganu masu daɗi da suka ko kama kafar wanda yake faɗa wa Umaima ba, wanda hakan ya sa ta tura ƙofar ɗakin a haukace tana hakin wahala. Tashi Lawal ya yi kamar wanda ya ga wani mugun halitta yana toshe hanci saboda uban warin da ya yi wa hancinsa sannu da zuwa. Umaima take zaune ita ma ta toshe hanci tana zara ido, wanda zuciyarta ya fara tashi sosai ba kaɗan ba. Cike da ƙaraji Lawisa ta ci gaba tunkaro inda suke, su kuma suna ja da baya. Lawal, ka faɗa min ka kasance da wannan dangin Iblis ɗin ko kuwa? Umaima da take a tsaye ta sauke hannunta akan hancinta duk da irin warin da yake kai wa kayan cikin ta farmaki. Cikin tsananin fusatar da take ba taɓa shiga ba ta ce, ke ce dai dangin Iblis da Fir'auna dan ubanki. Lawisa kike ko wane ne? Dubinki ya cika akan zaluncin da kika yi min ba tare da na yi miki komai ba, sai dan kawai mun haɗa miji, wanda kuma ke karan kanki kin san cewa idan ma kutse ne ke ce kika yi wa rayuwar aure na, wanda ya kamata a ce na ɗauki mataki a kanki amma ban ɗauka ba saboda aurenki yana cikin littafin Lawal. Shine saboda jahilci da dabbanci zaki yi shige da fice wanda yi sanadin da mijina zai juya min baya ko sannan kuma ya dinga jin wari a duk sanda ya doso inda nake. To Allah ya tona asirinki kuma insha Allah sai Allah ya saka min akan zaluncin da kika yi min, ba zan taɓa yafe miki ba. Muguwa azzalima mai bakar aniya wacce bata samu tarbiyyar ƙwarai daga gida ba sai na bin malaman tsubbu. Sai na zama ajalinki Umaima, sai na rusa miki farin cikin rayuwarki kamar yadda kika rusa min farin ciki na a wayewar garin yau. Bayan wannan abin da kika yi min shine har kike da bakin iya zagi na, sannan ki zagi ubana, ko magana da kike akan wani ke ya kamata ki nuna ke shi ba ni ba. Shi Lawal din uban waye ya ce miki dan ke kadai aka halicce shi? To wallahi ki rubuta ki ajiye, ko ta halin yaya sai ni Lawisa na kawo ƙarshen zaman ki tare da Lawal, saboda Lawal na wale ne ni kadai, ba a yi wata macen da zan bari ta yi rayuwar aure da shi ba, tunda shi da bakinsa ya sha furta min babu macen da ya taɓa yi wa kwatankwacin kalar san da yake yi min, wanda bai cire ke ma daga ciki ba. Ya tabbatar min da cewa ko wajen shimfiɗa babu abin da kika sani. Umaima ce ta yi hanzarin katse Lawisa daga dogon zancen da take yi cikin tsananin fusatar da ita kanta bata san tana da shi ba, ta hanyar watsa mata wani lafiyayyen mari wanda nan take hancin Lawisa ya fara zub da jini. Ta ce ga ki ga Lawal ɗin nan ai jaka ballagazar mata, jahila da bata san abin da yake mata ciwo ba. Na ji takaici matuƙa da ya zamana cewa ni da ke mun yi tarayya akan miji guda Lawisa, amma ki sani idan ma abin da kike akan daidai kike yi zaki gani a ƙwaryar cin tuwonki. Umaima ta ƙare maganar ta da wani ɗaci cikin muryarta na abin da Lawisa take faɗa, wanda ta yi iya bakin ƙoƙarinta da bata bari kukan baƙin ciki ya kubuce mata ba. Lawal da ya sunkuyar da kansa ƙasa saboda tsananin kunyar da ya kama shi akan barambaramar da Lawisa ta yi masa, wanda shi a lokacin da ya furta mata hakan yana cikin ganiyar cin amarci ne, bai taɓa tunanin akwai ranar da Lawisa za ta furta hakan ga wani ba, ballantana kuma a ce wai Umaima. Ya ce don Allah kar ki ɗauki maganar wannan jakar matar, sharri take ƙoƙarin liƙa min saboda kawai ta haɗa ni da ke wajen ganin ba mu yi zaman lafiya ba, amma kin san ke ma daga jin wannan maganar ai ko da wasa ba zan iya furtawa a gare ki ba. Lawal ya ƙare maganar a ransa kuwa addu'a yake yi Allah ya sa Umaima ta yarda da abin da ya faɗa mata domin ya kare kansa. Kamun Umaima ta yi magana, Lawisa ta daka wani uban tsalle sai ga ta a gaban Lawal ta cakumi kwalar rigarsa cike da zallar masifa da rashin da'a ta ce amma dai ban taɓa sanin kai kasur gumin munafiki ba ne sai yau, wato tsabagen iya ƙwarewa a munafunci, mu yi magana tsakanina da kai shine har kake da bakin ƙaryata ni, hakan kuma bai ishe ka ba sai ka haɗa da danganta ni da jakar mata, ashe kai ɗan akuya ne ban sani ba. Lawal da yake jin zuciyarsa na tafarfasa akan irin ɗiban albarkar da Lawisa take yi masa, bai san lokacin da ya kai mata wani wawan naushi ba a bakinta, wanda hakan ya yi sanadiyar da haƙoranta guda shida na gaba suka zube nan take. Suman wucin gadi Lawisa ta yi Wanda ihu sai da ya gagare ta saboda tsabagen azaba da kuma shock, har ma bata san ta cika masa kwalarsa ba. Ta durƙushe a wajen, hannunta kan bakinta, tana jujjuya kai. Yace, "Na yi da na sanin sanin ki a rayuwa ta, Lawisa, wacce babu wani abin da na tsinta a tarayya ta da ke sai zallar tarin bakin ciki da kuma wargaza min zaman lafiya da nake da iyalina. Ki tashi ki fice min daga gida, na sake ki saki uku." Wani irin ihu Lawisa ta fasa cike da tsananin shiga ruɗu da tashin hankali, har ma ta manta da zubar jinin da bakinta yake yi, tana faɗin, "Wallahi Lawal, baka isa ka sake ni ba, kayi kaɗan. Aure na ni da kai mata raba, sai dai wannan shegiyar dangin iblisan ta tattara ta bar min gidan mijina, saboda ban shigo gidanka na aure dan na fita ba sai dan zama na dindin nan. Yau ɗin nan kuma yanzu a gaban ka zan kashe wannan halittar da take ƙoƙarin ganin ta katange ni zuwa ga mallakar ka na har abada." Lawisa ta kare maganar a haukace tana yin kan Umaima da take tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirji tana bin Lawal da Lawisa da ido. Da yake ita ma Umaima a iya wuya take, tana neman hanyar da za ta bambance wa Lawisa tsakanin aya da tsakuwa, duk da yanda wannan warin har zuwa lokacin yana tsananin hawar mata kai. Ta zage ta kuma dage iya karfanta, ta kiba wa Lawisa naushi a baki daidai inda Lawal ya yi mata na farko, wanda hakan ya yi sanadiyar Lawisa ta faɗa a wajen tana juye-juye. Umaima bata tsaya a nan ba, ta haye ruwan cikin Umaima ta fara jibgar ta babu ji babu gani. Tun Lawisa na ƙoƙarin kare kanta har sai da ya zama ta yi laushi. Umaima sai da ta gaji da dukan nata dan karan kanta kafin ta tashi tana mai da numfashi tana faɗin, "Ko yanzu kika kuma yi min dabbanci a nan wurin, sai na miki ninkin ba ninkin dukan da na yi miki, wawuya kawai jaka." Lawisa ta bi bayan Umaima da kallo. Bayan ta gama maganar tata ta fice daga ɗakin, wanda Lawal dama tun farkon fara faɗan nasu da suka yi da ya ga Lawisa ake jibga ya ficewarsa har da jan ƙofa saboda kar ta samu hanyar guduwa. A ranta kuwa banda alwashin mugun nufi babu abin da take sakawa na tunanin hanyar da za ta bi wajen ganin ta wulakantar da rayuwar Umaima tare da shi kansa Lawal ɗin da ta ji dukkan wani san da take yi masa yana warwarewa. Tsananin tsanarsa na samun muhalli mafi girma a zuciyarta. Da ƙyar ta samu ta miƙe saboda tsamin da jikinta ya yi, tana ɗingisa ƙafarta ta samu ta fice daga ɗakin. Falo ta tarar da Umaima da Lawal zaune akan kujerunta da suke jere a falo. Bata sake yi musu kallo guda ba, ta sa kai ta fice daga falon. Ta sha tafiya sosai kafin ta iso gidansu, wanda ta tarar da ƙofar gidan nasu cike makil da jama'a. Gabanta ne yanke ya faɗi a lokacin da ta ƙarasa shiga cikin gidan, saboda ganin mata da ta yi sun yi jingun jingum, jimami ƙarara ya bayyana a fuskokinsu. Bilkisu ƙanwar da ta gani da Allah ya rufa mata asiri bata kwaso ko ɗaya daga cikin muggan halin mahaifiyar tasu ba, tana ta faman kuka kamar za ta shiɗe. Wata mata ta kasance uwar ɗakin Bilkisun tana faman lallashinta, ta ce, "Ga ma nan Lawisar ta dawo." Da saurin Lawisa ta kalli uwar gidan mahaifin nasu da ta yi maganar, gabanta yana faɗuwa. Rayuwa fa kenan, a ce wai kina matar aure kuma cikakkiyar musulma da akwai igiyoyin aure ɗaiɗai har guda uku a kanki, bayan kuma ni'imar da Allah ya yi miki na haihuwar 'ya'ya guda biyu da ba kowace mace bace Allah yake ba ni'imar haihuwa da ranki da kuma lafiyarki, amma a ce wai ki rasa wani irin rayuwa zaki zaɓar wa kanki sai bin malaman tsubbu da su ma suka kasance bayi ne na Allah kamar kowane ɗan adam. Kike haɗa matsayin Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da wa'annan bayan Allah da suka kafarce masa. Hakan kuma bai ishe ki ba, har sai kin haɗa da shiga cikin rayuwar auren ɗiyarki kin lalata shi kamar yadda kika lalata naki dan kawai biyan buƙata ta duniya da babu wani mahaluki da zai tabbata a cikin ta. Mata, wai me muke nema ne a cikin wannan duniyar saboda Allah da Annabi? Yanzu wa gari yawa ya me za ta je ta ce wa Allah akan irin wannan ƙarshen da ta yi? Duk da ma dai dukkaninmu ba mu isa mu shiga tsakanin 'yar Madina da Ubangijinta ba. Wata mata ta faɗa cike da jimami wanda ya sa Lawisa ƙarasowa inda take a hargitse, ta ce, "Maman Musa, ban fahimci abin da yake faruwa ba. Ina mahaifiyata? Me kuma ya samu Bilkisu take irin wannan kukan? Sannan kuma menene musabbabin da yasa na ga ƙofar gidan namu ya cika da maza, sannan kuma cikin gidan ya cika da mata?" Cike da tausaya mata, Mamar Musa da ta kasance makwabciyarsu ta dafa kanta ta ce, "Kin riga da kin san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa ko? To ina so ki karɓi kaddarar ki a duk yanda ya zo miki idan kina son kasancewa cikin musulman ƙwarai. A yau bayan fitar ki Allah yau mahaifiyarki rasuwa sakamakon bige ta da mota ta yi, wanda kuma babu abin da tafi buƙata a halin yanzu daga wajenki sama da addu'a. Allah ya ji kanta ya gafarta mata." Sauran jama'ar da suke wurin suka amsa da amin amin. Daga wannan maganar Lawisa bata sake sanin inda kanta yake ba. Ita ko Umaima rasa me yake mata daɗi ta yi cikin zuciyarta. Kewar mahaifiyarta da kuma ɗanta ne suka bi suka lulluɓe ta. Ta ji babu abin da take buƙata sama da ta ji ta a jikinsu, ko za ta ji zafin da zuciyarta ke yi mata ya ragu. Lawal sai faman magana yake mata yana ba ta haƙuri, amma ba ta jin cewa ko kaɗan zuciyarta da kuma ruhinta suna tare da shi, saboda ita wallahi duk wani so da ƙaunar take nuna masa a baya ko daidai da ƙwayar zarra babu a cikin zuciyarta. Kai ita fa ba ma Lawal kaɗai ba, duk wani namiji da yake cikin duniyar nan ta ji cewa ba za ta sake yarda wani mu'amala ta soyayya.
Soyayya ba, ballantana har ta kai ga batun aure ya shiga tsakaninta da shi. Ɗakinta ta shige ta kwanta akan gadonta, tana jin zuciyarta tana mata suya, amma hawaye ko kaɗan babu a idonta, kamar an yi ruwan ɗauki. Kamar wanda aka tsikara ta tashi ta ɗauko wani madaidaicin akwatinta wanda ya kasance shine na tsakiya. Kayan da ta ga za ta iya ɗaukar wa kanta ita da Amir ta zuba. Janyo akwatin ta yi, ɗaya hannun kuma ta riƙe jakarta ta ratayo. A falo ta tarar da Lawal a zaune akan kujera, ya rafe kansa da hannu bibbiyu da suke barazanar tsagewa gida biyu. Lawal bai taɓa jin tsanar wani mahaluki ba a rayuwarsa kamar yadda ya ji ya tsani Lawisa, wadda aurenta bai amfane shi da komai ba sai tarin bakin ciki da takaici. Ya rasa ina zai tsoma ransa ya ji daɗi. ‘Yan uwansa gaba ɗaya sun juya masa baya akan abin da duk wanda ya ji ya san cewa shine da gaskiya. Matarsa kuma uwar ɗansa da yake wa kallon sanyin idaniyarsa da ta amshi soyayyarsa hannu bibbiyu a sanda bai taɓa tsammani ba, yana ganin wani kallo da take yi masa mai kama da zamani da kai har abada a dalilin furucin da ya furta a lokacin da bai taɓa tsammanin akwai ranar ƙin dillanci a gare shi ba. Ƙarar janyo akwatin da ya ji ne ya sa shi ɗago kansa, yana jin yadda gabansa ya sake matsanancin faɗuwa. Da hanzarinsa ya taso ya sha gaban Umaima da ta yi masa kallo guda ta ɗauke idanta daga kansa ta yi hanyar ficewa daga falon. Ya riƙe akwatin ya ce, "Ina kuma zaki fita cikin wannan yanayi da muke ciki har da akwati ba tare da kin nemi izini daga wajena ba?" Ya furta muryarsa a sanye yana kallon fuskarta. Umaima ta kalli Lawal da idanunta suka soye babu alamun hawaye ko kaɗan. Cikin muryarta da ya wani irin sauyawa ta ce, "So nake na tafi gidanmu, ina so na koma rayuwa ƙarƙashin inuwar mahaifiyata, saboda ina da cikakken yaƙinin cewa duk wani rashin daidai da nake gani a cikin rayuwar aure na har da bijirewa zaɓin mahaifiyata da na yi na zaɓe ka. Don haka ina roƙonka da sunayen Allah ɗari ba ɗaya ka sauwaƙe min, saboda idan na ci gaba da zama da kai ban kuma san kalar ƙalubalen da zan sake fuskanta zuwa gaba ba." Yaya kike faɗan wannan magana, Umaima? Kar fa ki manta cikakkiyar musulma ce ki, kar ki bari ɓacin rai ya rinjaye ki, ki furta kalaman da ƙarara suke nuna da cewa baki amshi kaddarar ki ba da hannu bibbiyu. Lawal ya furta yana kallon fuskar Umaima da take kallon sa, fuskar ta babu emotion ko guda, da hakan ya ce matuƙar tayar masa da hankali. Lawal, ka bani hanya na wuce idan ka baiwa Allah da manzansa daraja, saboda wallahi Allah za mu iya yin ɓatacciya da ni da kai idan ka ce za ka yi min gardama akan abin da na buƙata daga wajenka, saboda sai na nuna maka asalin kalata da baka taba sanin sa ba iya tsawon rayuwar da kai da ni. Umaima ta furta muryarta a dake wanda ya sa Lawal kallanta yayi wani murmushi mai tsananin kunci da bacin rai ya ce, "Yaya kike so na yi da rayuwata ne, Umaima? Kin riga da kin san matsalar da nake fuskanta daga ƴan uwana wanda ta kai ta kawo, hatta ga ummita da ta kasance autar gidanmu yanzu ba ta taɓa saurara ta. Na san ni mai laifi ne a gare ki, na baki haƙuri don girman Allah ki yi haƙuri ki rufa min asiri ki zauna tare da ni. Idan kika tafi kika bar ni ban san kuma wace kalar rayuwa zan iya fuskanta ba. Ki dubi albarkacin Amir da yake tsakaninmu, ki yafe min dukkan wani abu da na yi miki wanda na sani da ma wanda ban sani ba, dan Allah." Lawal ya kare maganar yana zubewa akan gwiwoyinsa, ya haɗe hannuwansa guda biyu, idansa na zubar da hawaye. A lokacin tabbas Umaima idan ta ce bata ji tausayin Lawal ba tabbas ta yi ƙarya, amma kuma ba ta jin tausayinsa zai iya rinjayarta da har zai sa ta fasa cika ƙudurin da ta ɗaukar wa kanta na ganin ta ci gaba da rayuwar aure da shi. Ka yi haƙuri ka sallame ni, Lawal, idan na sake kwana a cikin gidan nan yau baƙin ciki zai iya zama ajalina. Dan Allah ka tausaya min. Umaima ta yi maganar wani siririn kuka yana kuɓuce mata wanda ya sa Lawal miƙewa yana goge nasa hawayen duk da yanda wasu hawayen suke sake zuba. Ya kalli Umaima da kukan nata ya fara yawaita, ya damƙi hannayenta guda biyu ya ce, "Ki yi shiru ki daina kuka, Umaima, saboda kukanki ba ƙaramin ɗaga min hankali yake ba. Na ji na yarda na amince, Umaima, na sake ki saki ɗaya ba dan bana son ki ba sai dan hakan shi kika fi buƙata daga wajena, wanda har na mutu na koma ga mahalicci na ba zan daina kukan rashin ki da na yi ba, Umaima. Idan akwai wani laifin da kika taɓa aikata min tun farkon haɗuwata da ke har zuwa yanzu da muke tsaye akan kafafuwan ma'ana, na yafe miki duniya da lahira. Kuma ke ma ina mai roƙon ki gafara da ki yafe min dukkan wani ɓata miki da na yi a iya tsawon zamana da ke." Lawal ya ƙare maganar da wata kalar murya karyayya yana kallon fuskar Umaima da ke zubar da hawaye. "Na yafe maka, Lawal, Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya." Umaima ta faɗa cikin muryar kuka bayan ta zame hannuwanta daga cikin na Lawal. Ta fice da sassarfa, hannunta janye da akwatinta. Lawal ya bi ta da kallo, yana jin yadda wani sashi na zuciyarsa yake a zazzalarsa akan yabi bayan ta ya tsaida ta. A wajen ya zube yana sakin wani irin kuka kamar ba ɗa namiji ba. A ɓangaren Umaima idan ta ce bata ji wani irin mugun fargaba da kuma bugawar zuciya ba a san da Lawal ya furta mata kalmar saki a gare ta, ta yi ƙarya, domin kuwa ba taɓa tsammanin haka mata da dama suke tsintar kansu cikin irin wannan yanayi ba duk lokacin da kalmar saki ya gitta tsakaninsu da abokan zamansu. Kiris ya rage wata mota da ta shawo kwanar da ta fito ta bangaje ta saboda nisa da ta yi sosai cikin tunanin rayuwar daga lokacin aurenta da ya rage saura kwanaki 3. Bin bayan Motar ta yi da kallo, tana jin yadda hankalinta sam bai kwanta mata da irin gudun da motar ke yi ba. A caɓa ta tara ta faɗa masa unguwarsu, ƙofar gidansu ya yi fakin, ta sauko tare da akwatinta, sanin ta sallame shi ta sa kai zuwa cikin gidansu duk da irin yadda gabanta yake faɗuwa. Cak ta tsaya kamar wadda aka dasa ta a wajen, tana bin ɗanta Amir da kallo, ɗan shekaru 3. Yana kwanciya a ƙasa, mahaifiyarta amma tsaye a kansa, hannunta riƙe da wani irin kebul tana surfa masa ashar ta uwa ta uba kamar wacce ta samu wani maƙiyinta. Shege ɗan iska dangin tsiya, zalunci da cin amana, wato tsabagen mugunta da zaluncin da ka zuƙo daga nonon uwarka shine daga zuwanka gidan nan zaka fasa min akushina da yin shekara da shekaru, wanda nake ga a lokacin da na mallake shi ko uwar uwarka ba a haifa ba, ballantana kuma ita uwar taka har a gangaro zuwa kanka. Amma ta ƙare maganar a harzike tana sauke masa kebul ɗin a gadon bayansa, wanda ya sa sautin kukan nasa sake sauyawa kamar zai shiɗe saboda tsananin azaba. Da gudun gaske Umaima ta saki akwatin da ta shigo da shi tare da jakar hannunta ta ƙaraso inda suke, ta riƙe bulalar da Amma ta sake ɗagawa da niyyar saukewa Amir a jikinsa. Jikinta na wani irin rawa saboda tashin hankali. Amma me yaro kamar Amir yayi miki a rayuwa da zaki na dukansa da irin wannan bulalar? Ko kin manta shekararsa 3 ne a duniya? Wani irin laifi ya aikata a gare ki haka da har kike furta masa wasu kalamai da ko ni kwakwalwar kaina ba zai iya ɗauka ba da nake uwarsa, balantana kuma yaro mai shekaru 3? Amma idan laifin da na aikata miki ne sakamakon bijirewa buƙatar ki na auren Alhaji Ahmad, na je na auri mahaifinsa, ina mai baki haƙuri don darajar Annabi da Alƙur'ani ki yafe min. Wallahi na tuba, ba zan sake ba. A maganar da nake miki a halin yanzu, na kashe aure na ba don komai ba, sai dan kawai na zo na kasance tare da ke. Ki nema min duk wanda kike ganin ya dace da rayuwata ki aura min, ko hakan zai zamo sanadiyar da zan kasance cikin farin ciki a gidan aure na kamar yadda sauran mata suka yi nasara a cikin rayuwar auren su. Umaima ta kare maganar tana fashewa da wani irin kuka cike da wani irin tsana mai yawan gaske. Amma take kallon Umaima da take durƙushe akan gwiwoyin taron gume da Amir da yake kuka tsakaninsa da Allah saboda azabar dukan da ya sha a hannun Amma a yau, wanda tun da yake tsawon rayuwarsa ko da kwatankwacinsa babu wanda ya taɓa yi masa. Ta ce ina so a yau in tabbatar miki da cewa ni ba uwarki bace Khadija. Uwarki tun a ranar da ta kawo ki duniya ta mutu sakamakon wahalar da ta sha a lokacin da take fafatukar kawo ki duniya. Ni ban haɗa komai da ke ba, iyaka dai a dalilin furuci da kuma rufe ni a baibai da ubanki yayi na shayar da ke daga nono na na tsawon watanni 18, wanda kuma nake jin baƙin ciki idan na tuna da cewar jinin Khadija ta amfana a ɗaya daga cikin albarkatun jikina. Tun kina jaririya ban taɓa jin sanki a zuciyata ba ko da wasa, wanda nake mamakin dalilin hakan. Ni ban san cewa ashe ke ɗin ba 'yata bace, shi yasa bana jin ina wani ƙaunar ki kamar yadda nake ƙaunar sauran 'ya'yana. Ban tashi sanin cewa ke ɗin ba 'yata bace sai da auren ki ya rage saura kwanaki 3. Don haka nake mai tabbatar miki da cewa Allah ya isa nono na da kika sha ba tare da na san ke ɗin ba 'yata bace. Amma ta ƙare maganar muryar ta a dake, fuskar ta na bayyana zallar ƙiyayyar take nuna wa Umaima, wanda a baya Umaima ba taɓa fuskantar kallon tsana wacce take kallo a matsayin mahaifiyarta take mata ba, sai a yanzu da ta faɗi dalilanta. Wani irin shiru ne ya gifta a tsakar gidan, wanda hatta ga Umma da take tsaye tun farkon fara dukan Amir da Amma ta yi bata karɓe shi ba, sai dai ta shiga tsananin shock jin wannan furuci daga bakin Amma. Amina da a yanzu shigowar ta gidan kenan tare da Amir, wanda suka kwana a gidan Maimuna, ta zo canja kayanta wanda za ta mai da Amir wajen mamansa. Amir kuma da yake akwai sharɗan banzan ƙiriniya, Amma ta shiga wanka, ita kuma tana canja kaya ba tare ta kula ba ya haye kan kujera ya janyo wani akushi na Amma da yake akan TV, wanda ko su ba za su iya kiyasta irin ji da wannan akushin da Amma take yi ba, sai gashi ya fashe, wanda hakan yayi daidai da lokacin da Amma ta shigo ɗakin ta tarar da barnar da yayi mata. Hakan yasa ta janyo shi ta fara dukansa da wani kebul cike da tsananin fusatar da ya tsorata Amina. Ta je za ta karɓe shi amma sai ta dakata sakamakon furucin da Amma ta yi na faɗin idan kika kuskura kika ƙaraso inda nake Allah ya isa ban yafe ba, wanda sanadiyar wannan furuci ne ya fito da Umma daga ɗakinta da tun farkon fara buduran take jin su amma ta yi kunnen uwar shegu. Umaima dai suman wucin gadi ta yi a wajen tana bin Amma da kallo a tun sanda ta fara farta kalaman da suke barazanar tarwatsewar kwakwalwarta, wanda har ma bata san sanda kunnuwanta suka fara disashewa ba. Daga jin muryar Amir yana kuka sai muryar mahaifiyarta take farta mata kalamai masu kama da kanzan kurege. Da jan gwiwa ta karaso gaban Amma da take tsaye, fuskar ta na bayyana zallar rikicin da take Ji da shi tace, "Amma na bi Allah na biki, idan ma akan auren mahaifin wannan yaron da na yi ne yasa kike furta min irin waɗannan zantuka da kwakwalwata da kaina ba zai iya ɗauka ba, dan darajar manzo sallallahu alaihi wasallam ki rufa min asiri ki janye waɗannan kalamai naki na cewa ba ke ce kika haife ni ba, saboda wallahi ba zan taɓa ganin daidai a cikin rayuwata ba idan har ke da kike a matsayin mahaifiyata kika furta ba ke kika haife ni ba akan laifin da na yi miki. Sannan kuma bai tsaya iya nan ba, har sai kin kai ga cewa Allah ya isa akan nonon ki da na sha. Amma mene Khadija na yi miki da zafi haka bayan auren Lawal da kika nuna baki a buƙata, amma saboda taurin kai irin nawa na dage akan lallai sai na aure shi?" Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha